Wato asalin maganganu a kansu a topics daban-daban daga bakunan 'yan uwa masu albarka. Balma ita kanta cibiyar kafuwarta ta samu ne saboda haɓaka da kuma yaɗa ayyukan alkhairi a tsakanin al'umma da kuma yaƙar ɓarna a tsakanin al'umma. Wannan shine al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, kamar yadda yake a shari'ar musulunci. Umarni da kyawawan ayyuka da kuma hani ga barin ayyuka waɗanda suke munana. Wannan ɗaya ne daga cikin abubuwan da suke muhimmai ko ginshiƙai a addininmu na musulunci. Balma Ibn al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala, lokacin da yake sharhi a cikin littafin Riyadus Salihin, da yake magana akan wannan al'amari na al'amru bil ma'rufi, wajen nuna muhimmancin wannan al'amari yake cewa wasu daga cikin malamai kan ma lasafta shi a matsayin rukuni na shida daga cikin rukunai na musulunci, wadda rukunan musulunci guda biyar sanannu ne a gare mu, kamar yadda hadisi ya tabbata daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa buniyar islam ala khamsin, akwai shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadin rasulullah, akwai iqamis sala, akwai ita'iz zaka, akwai hajjil bait, akwai kuma saumin Ramadan. A wasu suna lasafta al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar a matsayin ɗaya daga cikin rukunai na musulunci kenan shida, tare da cewa Ibn al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala ya ce wannan magana bata zamanto a karɓaɓɓa ba a wajen malamai. Kenan dai sanannen abu shine ginshikan musulunci guda biyar ne. Amma abin da zai nuna maka har ta kai malamai su wannan maganganu ya ishe ka ka yadda da muhimmancin wannan gaba a rayuwar musulmi. Hakanan daga cikin firaqul islam, mu'tazila, waɗanda suka bayyana a zamanin wato daula ta Umayyawa, suna da wasu abin da ake kira a ƙa'idul khamsa, wasu rukunai na wannan aƙida tasu guda biyar. Daga ciki su a wajensu akwai al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Malamai suka ce in an ce al-ma'rufu shine kullu ma arafahu ash-shar'u wa aqarrahu min al-ibadat al-qawliyya wal fi'liyya al-zahira wal batina. Dukkan abin da shari'ar musulunci ta yarda da shi, ta san shi, ta tabbatar da shi na daga dangogin ibada da ake yi ta hanyar furuci ko kuma dangogin ibada da ake ta hanyar aiki, da wadda suke a sarari da wadda suke a ɓoye, abin da ya shafi ƙuduri ko abin da ya kama da haka. Sannan shi kuwa munkari shine kullu ma ankarahu shar'u wa mana'ahu min anwa'il ma'asi, dukkan abin da shari'a ta yi inkarinsa ta hana yinsa na daga dangogin laifuffuka, min al-kufri, wanda ya ƙunshi kafirci, wal fusuq, da kuma fasikanci, wal isyan, da dangogi na sabon Allah, wal kadhib, da ƙarya, wal ghiba, da wato rada, wan namima, da annamimanci, wa ghairi dhalik, da wasu wa'annan duk ana lasafta su a ƙarƙashin al-munkar. Saboda haka abin da wannan maudu'i ke nuni shine wato tabbatar da abin da yake shari'a ta aminta da shi da kuma kore abin da yake barna ne a cikin al'umma. Musulunci kuma dama gyara ya zo ya kawo a tsakanin al'umma. Saboda haka shi umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani ga barin mummuna abu ne da yake wajibi a tsakanin al'ummar musulmi. Wajibi ne, farali ne wanda wasu ka iya ɗauke ma wasu. In an samu wasu sun tsaya da wannan aiki, to ya isar wa saura da ba su tsaya da wannan aiki ba. Idza qama bihi man yakfi hasala al-maqsud. In an samu wasu da suka tsaya suke wannan aikin, to abin da ake nema ya faru. Amma idan ya zamana ba a samu hakan ba, to.
Ya zama wajibi akan ɗaiɗaikun musulmi, al'umma gaba ɗaya. Allah ta'ala ya ce: "Waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar." Lalle a samu wata al'umma cikin ku da za ta dinga kira zuwa ga alkhairi da umarni da abin da shari'a take so da kuma hani ga barin abin da shari'a ba ta so. A ta'arifinmu na farko an nuna dukkan abin da yake dangin alkhairi ne, shari'a ta yadda da shi, ta san shi, ta tabbatar, sunansa al-ma'ruf. Abin da zai zo nan baya kuma, lura da wannan ayar da Allah ya ce: "Waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi", kiran farko kenan, a samu wata tawaga da za ta dinga kira zuwa ga alkhairi. Sai ya ce: "Wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar", su dinga umarni da kyawawan ayyuka kuma su yi hani ga barin munana. Wasu a wajen malamai sai suka ɗauka cewar al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar shine na biyu, kira zuwa ga alkhairi shine na farko. Sai suka rarrabe kenan. Kaga ya sha bamban kaɗan da abin da muka gabatar a matsayin ta'arifin al-ma'ruf. Su a tunaninsu ad-da'wa ila alkhairi qabla al-ma'ruf aw qabla al-amri bil ma'ruf, gayyata zuwa ga alkhairi kafin a umarci cewa a yi aiki ko a yi kyawawa a bar munana, shine na farko, wanda suka ɗauki cewar kira zuwa ga alkhairi ya ƙunshi cewa mutum ya yi sallah, aikin hajji, ya azumi, kyautata wa iyaye, sadar da zumunci da abin da ya kama da haka. Sannan bayan wannan, abubuwan da suka jawo bayan su su ne wajen abin da ake kira al'amru bil ma'ruf. Amma a gaskiyar zance shine al'amru bil ma'ruf duk abin da yake kyakkyawa ne wanda waɗannan sun shiga, da kuma hani ga abin da yake mummuna wanda waɗanda muka ambata a sama sun shiga. Wannan shine aikin wannan maudu'i. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar mana yin haka a tsakaninmu da wannan aya da muka ce: "Waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf." Haka nan Allah ta'ala ya ce a cikin Alƙur'ani mai girma, Suratu Ali Imran, aya ta 110: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Cikin al'ummu kaf da aka yi su a tarihin duniya, al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta fi kowacensu alkhairi. Daga cikin siffofin da suka fifita ta, alkhairin ta ya ɗara na kowace al'umma, shine umarni da suke yi da kyakkyawan aiki da kuma hani ga barin mummuna. Hakanan Allah ta'ala ya faɗa a cikin Suratul A'raf, aya ta 199: "Khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin." Ka riƙi afuwa ya zama maka ɗabi'a da hali, sannan kuma umarni da abin da ya kyakkyawa, ka kau da kai ga barin wauta da hali na ɗabi'ar jahilai. Haka nan Allah ta'ala ya sake mana cikin Suratul Ma'ida, aya ta 78 da 79: "Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, labi'sa ma kanu yaf'alun." Allah ta'ala ya ce an tsine wa waɗanda suka kafirta cikin Banu Isra'ila a harshen Annabi Dawud da Isa ɗan Maryam. Me ya jawo musu haka? Wannan ku saboda saɓa wa Allah ta'ala da suke yi, kuma suka kasance suna ƙetare gona da iyaka. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, ba sa hana junansu dangane da dukkan wani aiki na barna da suke yi. Kenan ba masu cewa ku bari saboda ba yi da kyau. Allah ya ce: "Labi'sa ma kanu ya'malu." Ya munana abin da suka kasance, yaf'alun, suka kasance suke aikata. Haka nan Imam Muslim rahimahullahu ta'ala ya ambata cikin sahihinsa, ya ce Abu Sa'id al-Khudri ya ce: "Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allah sallama na ji shi yana cewa: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman." Abu Sa'id al-Khudri yake cewa ma'aiki ya ce, dukkan wanda ya ga abu marar kyau a cikinku, to ya gyara wannan mummuna da hannunsa in yana matsayin gyara da hannunsa. In ba zai iya ba, ya gyara da harshensa ta hanyar nasiha, umarni da kyakkyawa, hani ga barin mummuna. In ba yi da wannan matsayin kuma, ya ƙi abin a zuciyarsa. Wannan na uku shine mafi raunin imani. A wata riwayar aka ce, babu abin da za ka kira imani koma bayan ƙi a zuci, ko da kuwa daidai da ƙwayar komayya ce. Hakanan Imamu Tirmidhi a cikin Sunan ɗinsa ya rawaita daga Huzaifa ɗan Yaman, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake cewa: "Wallazi nafsi biyadihi la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar, aw la yushikanna Allahu an yab'atha alaykum 'iqaban minhu thumma tad'unahu fala yustajabu lakum." Manzo Allah ya ce, wallahi, wallahi, ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, ko dai ku tsaya ku ci gaba da umarni da kyawawan ayyuka, ku kuma hana munanan ayyuka a duk inda kuka gansu. In ba ku yi haka ba kuwa, to wallahi ya kusa, wato Allah Maɗaukakin Sarki ya turo muku wata uquba daga gare shi. Bayan uqubar ta mamaye ku, ku dawo kuna roƙonsa kuma ba za a kula ku ba. Imamul Qurtubi rahimahullahu ta'ala cikin tafsirinsa ya ce, Ibn al-Mubarak ya ce cikin faɗar Allah ta'ala, "Alaikum anfusakum," kamar yadda ya zo cikin Suratul Ma'ida aya ta 105, "Alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum," ya ce khitabu jami'il mu'minina. Wannan magana ce da Allah yake da dukkan mummunai, ai alaikum ahla dinikum, wato ku mai da hankali wajen yi wa juna ma'abuta addininku shawara da nasiha da gyara, kamar yadda yake faɗa, "Wala taqtulu anfusakum," kada ku kashe kawunanku. Ka annahu qal, kamar dai Allah cewa yake yi cikin faɗarsa, "Alaikum anfusakum liya'mur ba'dukum ba'da," a samu sashen ku suna umartan sashe da kyawawan ayyuka, wal yanha ba'dukum ba'da, sashen ku kuma a samu suna hani dangane da miyagun ɗabi'u ko ayyuka, suna hana sashe. Fa huwa dalilun ala wujubil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Wannan aya hujja ce, in ji wato Imamul Qurtubi, kamar da ya dakalto maganganun waɗannan bayin Allah malamai, hujja ce da take nuna wajabcin umarni da kyawawan ayyuka da kuma hani ga barin miyagun ayyuka. Ya ce, "Wala yadurrukum dalalul mushrikina wal munafiqina wa ahlil kitab." Da ya ce, "La yadurrukum man dalla idha ihtadaytum," yana nufin cewa wato batar kafirai, mushrikai da munafukai da Ahlul kitabi kar ta cutar da ku in dai ku wato kun samu shiriya. Ku tsaya akan shiriya da nuna wa juna aikin da'a. Haka nan Imamul Qurtubi ya sake cewa wannan maganar irinta aka nakalto daga Sa'id bin Jubair. Sannan Sa'id bin al-Musayyab yake cewa ma'anar wannan aya ita ce, "La yadurrukum man dalla idha ihtadaytum ba'da al-amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar." Wato kada ya cutar da ku, kada ku damu in dai kun yi umarni da kyakkyawan aiki da hani ga barin mummuna kuka samu shiriya, to batar batacce kar ta dame ku. Haka nan Imamul Qurtubi ya sake cewa a ƙarƙashin wannan aya a mas'ala ta huɗu, kamar yadda ya faɗa, ya ce, "Arrabi'a, al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar muta'ayyanun mata rujiyal qabulu." Umarni da kyakkyawan aiki da hani ga barin mummuna abu ne da yake zamantowa wajibi Mata rujiyal qabulu, idan aka fuskanci cewar lalle in an faɗan ko an yi kira ko an yi nuni zuwa ga kyakkyawa, za a samu karɓar wannan. Aw rujiya raddu zalim walau bi'unfin, ko kuma faɗar za ta jawo a katse zaluncin wani azzalimi ko da ta hanyar ƙarfi ne. Malam ya khafil amiru dararan yalhaquhu fi khassatihi, matuƙar shi wanda zai tashi ya kira zuwa ga kyakkyawan ya hani ga barin mummuna bai ji wa kansa tsoron cewa garin faɗar wannan zai jawo wa kansa matsala, aw fitnatan yudkhiluha ala almuslimina, ko kuma zai jawo wata fitina wadda za ta auka wa musulmi, imma bi shaqqi asan, ta yadda faɗar magana za ta kawo rarrabuwar musulmi, wa imma bi dararin, ko kuma wata cutarwa yalhaqu ta'ifatan minan nas, wadda hakan za iya shafar wasu daga cikin mutane. Fa idza khifa hadha, in ya zamana wa'annan tunace-tunacen wajen yunkurin umarni da kyakkyawa ko hani ga barin mummuna zai kai irin wannan, to nan sai kai aiki da alaikum anfusakum. In zai haifar da matsala to sai ku kame ku shiru. A nan sai ya zamanto ita wannan alaikum anfusakum muhkamun, hukuncinta a sarari yake ba ɓoye-ɓoye. Sannan wayannan abubuwa duk da muka faɗa nassoshi ne ko dai cikin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ko ayoyin Alkur'ani masu girma da suke tabbatar da wajabcin umarni da kyakkyawan aiki da hani ga barin mummuna a tsakanin musulmi. Sannan sai shi mutumin da zai yi wannan aiki yana da kyau ya zamanto mai tausayi, yana da kyau ya zamanto mai dabara wajen umarni da kyakkyawan aikin da kuma hani ga barin mummuna. Idan ya zamana ba shi da hikima, ba shi da dabara, to ba lallai ba ne abin da yake nema ya cimma ɗin ya cimma, sai ya ɓata. Za ka iya ganin wannan cikin hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na mutumin da ya zo masallaci ya yi fitsari, sahabbai wajen masa gyara suka yi ca a kansa da fada cewa masallaci ba wurin fitsari ba ne. Manzo Allah sai ce ku ƙyale shi. Ya ce bayan ya gama, ya ce a ɗibi ruwa a zuba a kan fitsarin. Bayan an gama masa dukkan wannan sai ma'aike kira shi, ya ce kaga masallaci ba a gina shi don wannan aikin naka da kai ba, an gina masallaci ne don sallah da ambaton Allah, saboda haka kar ka sake irin wannan. Ka duba salon wannan mutumi da ya tashi sai daga hannu ya ce ya Allah kai mana rahama ni da Muhammad kadai, sauran ka ƙyale su. Me ya ja wannan? Saboda salon da mai hulɗa ko mai masa gyaran na farko suka ɗauka. To zamanto mai yin al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar yana da tausayi, yana da ƙoƙarin gyara a wajen gyaran nasa. Manzo Allah sai ce masa laqad ihtazarta wasi'a, ka kuntata abin da yake da faɗi. Ni da kai mu biyu a gidan duniya Allah ya ba mu rahamarsa, ina za mu kai ta? Ai tafi ƙarfin mu ai. Sannan wannan aiki na al'amru bil ma'arufi, wa'azi da gyara halin mutane don nuna musu abin da yake daidai, al'umma ta hau kan seti, ta zama al'umma wacce take mutuntacciyar al'umma, al'umma ta mutum, mutum ya cika sunansa a matsayin ɗan adam ba dabba ba. Wannan aiki aiki ne mai girma, don aiki ne na annabawan Allah. Manzan Allah sallama ya keɓantu da wannan aiki kamar yadda nassoshi suka tabbatar da haka. Allah a cikin Alkur'ani mai girma, Suratul Araf aya ta 157, yake faɗa dangane da manzan Allah cewa allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yada'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Allah yana bayanin waɗanda suka bi wannan manzo, manzo Allah sallama, nan duk sifofin sun shigo, ar-rasul, annabi, al-ummi. Allah ya ce wannan manzo annabin Ba ummiye wadda shi a gare shi martaba ce da daraja, ba irin ni da kai ba. Allazi yajidunahu maktuban, wadda suke tarar da shi rubuce, indahum, a wajen su, fit taurati, cikin littafinsu na attaura, wal injili, da Linjila. Ga siffarsa: ya'muruhum bil ma'arufi wa yanhahum anil munkar. Mahallu shahid kenan. Yana umartar su da kyakkyawan aiki, yana musu hani ga barin mummuna. Sannan wa yuhillu lahum at-tayyibat, yana halasta musu daɗaɗan abubuwa waɗanda suke na halal. Wa yuharrimu alaihimul khaba'ith, yana haramta musu dangogin abubuwan da suke haramtattu a shari'a. Wa yadau anhum israhum, sannan yana ɗauke musu nauyayensu. Wal aghlal allati kanat alaihim, da kuma kukumin da suka kasance a kansu kafin zuwansa. Sai Allah ya ce fallazina amanu bihi, to waɗanda suka yi imani da shi, wa azzaruhu, suka ƙarfafe shi, wa nasaruhu, suka taimake shi, wattaba'un Nura allazi unzila ma'ahu, suka bi kuma wannan hasken da aka saukar tare da shi. An-nur shine alqur'ani. Ula'ik, irin waɗannan mutane, humul muflihun, su ne waɗanda suke masu rabauta. Rabauta kuwa, in an ce rabo, shine ka samu abin da zai amfane ka nan gidan duniya, haka nan kuma ka samu abin da kake fata gidan lahira ba tare da cutuwa ba. To duk wanda ya ɗauki wannan salo, ba shakka yana cikin waɗanda suka rabauta. Imamul Bukhari ya rawaita cikin sahihinsa inda yake cewa Ata ɗan Yasar ya ce ya haɗu da Abdullahi ɗan Amr bin al'as radiyallahu anhuma, ya ce da shi: akhbirni an sifati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi taura, ka gaya mini mana siffar manzon Allah sallama kamar yadda ya zo a cikin attaura. Ya ce da shi: ajal, na'am, wallahi innahu la mawsufun fi taurati bi ba'd sifatihi fil Qur'an. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an siffanta shi a cikin attaura da wasu sashen siffofinsa kamar yadda suke tabbatattu a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah ya ce: ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Ya kai wannan annabi, lalle mu mun turo ka, mun turo ka a matsayin mai shaida, mai kuma ba da bushara ga mummunai, sannan mai gargaɗi ga kafirai, sannan kai ɗin kariya ce ga Larabawa, shine hirzan lil ummiyina. Allah ya ce da shi a cikin attaura: anta abdi, kai bawana ne, al'abdi anta abdi al-mukammal, wato bawana cikakke wanda na daraja ka da wannan matsayi na bauta, sannan na yi maka laƙabi da wannan suna na bauta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce na kuma ɗaga ƙimarka, sannan na zaɓe ka ka kasance annabi, ko na baka zaɓi, kai wace matsayi kake so a kira ka, annabi wanda yake sarki, ko kuma kana so a matsayin annabi bawa? Sai ka zaɓi ka zamanto annabi bawa, saboda haka ka zamanto bawa na cikakke. Wa rasuli, kuma kai manzona ne, samaitukal mutawakkila, na kira ka da suna mutawakkil, shine mai dogaro ga Allah. Laisa bi fazzin, kai din ba mai mummunan hali ba ne, wala ghalizin, kai kuma ba mai wato asalin tsanani ba ne cikin maganganunka, wala sakhabin fil aswaq, kai ba mai tafiya kana ɗaga murya a cikin kasuwa sifa ta babu natsuwa ba. Sannan wala yadfa'u bisayyi'ati sayyi'a, kai ba ka rama mummuna da mummuna, sai a maka mummuna ka rama da kyau. Walakin ya'fu wa yaghfir, sifar manzan Allah yana afuwa yana gafartawa. Walan yaqbidahu Allahu hatta yuqima bihi al-millata al-auja, Allah ba zai karɓi rayuwarsa ba sai ya miƙar da wannan turba wacce take karkatacciya, shine ya kore shirka ya tabbatar da tauhidi.
Bi an yaqulu la ilaha illallah, har sai mutanen sun yarda da Allah, sun ce la ilaha illallah. Wa yaftahu biha a'yunan umya, ya buɗe makantattun idanduna da wannan kira na tauhidi, ya kuma buɗe kunnuwa waɗanda suke kurumtattu da zukata waɗanda suke an musu shamaki. Wannan ita ce siffa ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya faɗa cikin tafsiri, ya ce ya amurhum bil ma'ruf wa yanhahum anil munkar, kamar yadda ambaton ya zo cikin Attaura, yana umartansu da kyawawa, yana hana su mummuna, shine mahallin shahid. Ya ce hadhihi sifatun rasuli sallallahu alaihi wasallam fil kutubil mutaqaddima. Ibn Kathir ya ce waɗannan su ne siffofi na manzan Allah cikin littattafan da suka gabata. Wa haka za kana haluhu, haka halin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance, la ya amuru illa bi khair, baya umarta face da wato alkhairi. Kaga wannan la ya amur illa bi khair zai dace da waccan waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair. Wala yanha illa an sharrin, manzo Allah baya hani sai abin da yake sharri ne. Kama qala Abdullah ibn Mas'ud, kamar yadda Abdullah dan Mas'ud ya ce, idza sami'ta Allah yaqul, duk inda kaji Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, to fa'ariha sam'aka, ka saurara, fa innahu khairun ya'muru bihi, alheri ne Allah zai faɗa ya umarni, aw sharrun yanha anhu, ko kuma sharri da Allah zai yi hani da shi. Wa min ahammi dhalika wa a'zamihi ma ba'athahu Allah ta'ala bihi min al-amri bi ibadatihi wahdahu. Mafi girma cikin wannan al'amura kuwa shine abin da Allah ya turo ma'aikin domin sa na wato al'amura na bauta, a bautata wa Allah shi kaɗai ba shi da abokin tarayya, da kuma hani ga abin da Allah ta'ala ya ƙi na miyagun ɗabi'u. Kamar wadda kuma wannan shine saƙon da ya yi wa dukkan manzanni kafinsa. Allah ya ce walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Haka yake cikin suratul Nahl aya ta 36. Imamu Sa'adi rahimahullahu ta'ala a cikin tafsirinsa har wayo akan wannan dai allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil, za su same shi, ya ce bismihi, da sunansa, wa sifatihi, da siffarsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, allati min a'zamiha wa ajalliha, wadda daga cikin mafi girma na siffar tasa da bayyanarta a sarari, ma ya da'u ilaihi, shine abin da yake kira zuwa gare shi, wayan ha anhu, yake kuma hani. Wannan shine al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Wa annahu ya'muruhum bil ma'ruf, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana umartar su da kyawawan ayyuka. Wa huwa kullu ma Arafa husnuhu aw ma urifa husnuhu wa salahuhu wa naf'uhu, duk abin da aka san kyansa da nagartarsa da amfaninsa shine al-ma'ruf. Wa yanhahum anil munkar, yana hana su miyagun ɗabi'u ko munanan halaye. Wa huwa kullu ma urifa qubhuhu fil qawli aw fil uquli wal fitr, shine dukkan abin da aka san muninsa a cikin wato hankula da kuma fitra da Allah maɗaukakin sarki ya yan adam. Saboda haka yana umartan su da sallah da zakka da azumi da
Kuma abin da ya shafi wato ya haɗa alkhairai da amfani ga zuwa ga sauran halittu, da gaskiya da rangwame da kyautatawa da nasiha da abin da ya kama da haka, duk wannan suna ƙarƙashin
wato al'amru bil ma'rufi. Sannan kuma yana hana su abubuwan da suke shirka, kisan kai ba tare da dalili ba, zina, hankali, zalunci ga sauran halittu, ƙarya, fajirci da abin da suka yi kama da haka. Mafi girman dalili da ke nuni akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya kira zuwa gare shi, ya umarni da shi ko ya yi hani, sannan ya halasta yin kaza ko haramta kaza, shine fadar Allah yuhillu lahumut tayyibat.
Yana halasta musu dangogin abubuwan da suke halas ne, min al-mata'im wal masharib, ko kayan dangin abinci ko abin sha ko dangin aure, zaka auri wance wacce ba ta halasta ba. Sannan yana haramta musu miyagun abubuwa na daga abinci da abin sha da dangogin auratayya da maganganu da kuma ayyuka. Sannan kuma yana ɗauke musu wato asalin kukumi da kuma takunkumin da suka kasance a kansu. Wannan haka Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yana daga cikin siffar ma'aiki anna dinahu sahalun, addininsa yana da sauƙi, samhun muyassarun, la isra fihi wala aghlala wala mashaqqat wala takalifa thiqal. Mahallin shahid a nan shine ma'aiki sallama ya kasance aikinsa kira zuwa ga kyawawan ɗabi'u da hani zuwa ga asalin miyagun ɗabi'u. Hakanan kuma mummunai ma Allah ta'ala ya siffanta su da irin wannan aiki. Wannan aikin da ya zama na manzansa ne, fiyayyen halitta, ya zama kuma na mummune ne, lallai ba aiki ne da za a yi wasa da shi ba. Allah ta'ala ya ce almunafiquna wal munafiqatu ba'dhuhum min ba'd ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiduna aydiyahum nasullaha fanasiyahum innal munafiqina humul fasiqun. Wa'ada Allahu al munafiqina wal munafiqati wal kuffara nara jahannama khalidina fiha hiya hasbuhum wa la'anahumullah wa lahum 'adhabun muqim. Shi munafiki namiji ko munafukai maza da munafukai mata sun yi kama da juna cikin miyagun ɗabi'unsu. Suna umarni da miyagun ayyuka, suna hani ga barin abin da yake kyakkyawa, sannan suna damƙe hannunsu da rowa. Sun watsi da Allah, sun manta da shi, Allah ya ƙyale su. Lallai su munafukai su ne fasikai na tsantsa. Allah kuwa ta'ala ya yi wa'adi ga su munafukai mazansu da matansu da kafurai cewa lallai suna da wutar jahannama, suna abin kaddarawa dawwama cikinta, ita ce makomarsu. Allah ya tsine musu kuma suna da azaba wacce take tabbatacciya zaunanna. Haka yake cikin Suratu Tauba aya ta 68. A wannan gefen kenan. Amma a ɗaya gefen sai Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'dhin ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah inna Allaha azizun Hakim. Wa'ada Allahu al-mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati adnin wa ridwanun min Allahi akbar dhalika huwa al-fawzul azim. Wayannan su ne kishiyar munafukai. Daga cikin ayyukansu umarni da kyawawa, hani ga barin munana, suna tsayar da sallah, suna ba da zakka, suna yi wa Allah da manzansa biyayya. Lallai masu irin wa'annan halaye Allah zai ji kansu, mabuwayi ne gwani. Allah ya yi wa alkawari ga mummunai mazansu da matansu na ba su aljanna ko wasu aljannatai wadda ƙarƙashinsu ƙoramuna gudana, suna abin ƙaddara madawwama ciki da kuma wato mazaunai kyawawa tsarkaka daɗaɗa a cikin gidan aljanna wacce take Allah Maɗaukakin sarki zai ba su, haɗe kuma da samun yarda daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wannan shine abin da Allah zai musu. A saboda haka wannan ya nuna maka matsayin mummunai da aikinsu irin na manzanni shine umarni da kyawawan ayyuka da kuma hani ga barin miyagun ayyuka. Allah ta'ala ya sake cewa alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar walillahi aqibatul umur. Allah ya yabi bayinsa mummunai wadda in ya ba su dawwama da kafuwa a ƙasa, ya ba su iko, sukan tsayar da sallah, su ba da zakka, su yi umarni da kyawawa, su yi kuma hani ga barin miyagu. Muhallin shahid kenan. Ƙarshen al'amura wato ga Allah ta'ala suke. Sun yi umarni da kyawawan ayyuka. Abin da ake kira kyawawan ayyuka shine dukkan abin da yake sananne kuma shari'a ta karɓe shi a matsayin mai kyau, shine abin da ake kira wato asalin al-ma'ruf. Hakanan Allah ta'ala ya sake cewa kamar da muka faɗa a baya, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah walau amana Ahlul kitabi lakana khayran lahum Minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Waccar aya ko wannan nafsin aya mun istishhadi da ita a farko ya tabbatar da wajabcin abin da ake kira al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. A wannan gabar kuma muna amfani da wannan ayar don nuna cewa sifa ce daga cikin siffofi na mummunai wadda suke siffofin abin yabo ne, bayan ta kasance sifa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A saboda haka da za mu dubi waɗannan ayoyi dukka da muka kawo su, ko akan mummunai ko kuma wadda muka kafa hujja da su domin tabbatar da wajabcin wannan aiki, to da za mu ga cewar su mummunai a cikin waɗannan ayoyi sun kasance cikin ɗabi'unsu umarni da kyawawa, hani ga barin munana. Sai Allah ya gwama wannan aikin da mafi girman ayyuka, shine me? Gwama wannan aikin da imani da Allah, da sallah, da zakka, da abin da ya kama da haka. Aikin da za a gwama shi da ambaton zakka da sallah da imani ba ƙaramin aiki ba ne. Hakanan kuma umarni da kyakkyawan aiki, hani ga barin mummuna, dalili ne na samun tsira daga halaka. Imamul Bukhari ya ambata cikin sahihinsa daga Nu'man dan Bashir, Allah ya yarda da su, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce: masalul qa'imi ala hududillahi wal waqi'i fiha, kwatankwacin mutumin da ke tsaye wajen kiyaye dokokin Allah da wanda kuwa ko ɗan oho ne yana keta dokokin Allah, to ka mathali qaumin istahamu ala safina, wato kamar wasu mutane ne wadda suka yi ƙuri'a akan hawan jirgin ruwa. Da aka yi wannan ƙuri'a, fa asaba ba'dhum a alaha, sashen wa'annan mutane wanda aka samu gamayyar mutanen banza da na kirki, na kirkin sai suka samu saman asalin shi jirgin, wa ba'dhum asfalaha, sauran mutanen banza kuma suka samu ƙasan jirgin. Wato wanda ya hau jirgin ruwa zai ga yadda yake, akwai gidan ƙasa, akwai gidan sama. To sai suka zamanto haka, wannan wanda suka samu gidan saman nan mutan kirki masu kira zuwa ga alkhairi kenan, su ne a sama. To sai ya zama na cewa fakana alladhi fi asfaliha idza staqaw min alma'i marru ala man fawqahu. In kishirwa ta kama wanda suke gidan ƙasa, dole za su hauro su fito sama domin su sha ruwa. Faƙalu, kawai sai suka zauna suka yi shawara, suka ce: law anna kharaqana fi nasibina kharqan walam nu'dhi man fawqana. Ai da za mu zauna koyaushe muka ji kishirwa ta kama mu, mu hauro mu je mu sha, mu sake komowa, muna inconveniencing nasu. Me zai hana daga can inda muke cikin ƙasa, tunda muna muhuda, Allah saka maka da alheri, muhuda kawai ruwan duk sanda muka ji kishirwa kawai mu sha. Me yasa ba za mu yi haka ba? Abinda suka yi wannan tunanin kenan. Fa in yatrukuhum wa ma aradu halaku jami'an. In na saman suka kyala na ƙasa da wannan gurgun tunanin nasu, to idan suka hudan jirgin zai yi nuta, duk za su halaka. Abin nuni a nan shine masu kira zuwa ga kyawawan ayyuka da barin miyagu, in suka zauna suka ce ba za su yi ba, al'umma duk halaka za ta yi. Kamar yadda wayannan da sun biya wayancan suka ce, a to shikenan, gaskiya kuna haurowa kuna damun mu, ku je ku huda, to da shikenan duk sai su waye gari a cikin wato ruwan sun nutse kuma sun mutu. To haka nan yake kwatankwacin waɗanda a rasa masu gargaɗi da kira zuwa ga turbar Allah a tsakanin al'umma, kowa kan bakinsa ya shiru, ya ce ai ni ban na yi haka ba ne, alhamdulillah ‘ya'yana ina kula da su, ba sa sata, ba sa shaye-shaye, ba sa silanci, ba wata matsala, saboda haka ni ban da matsala. Wayancan kuma su ci gaba, su ne shilanci, su ne shaye-shaye, su ne kashe-kashe, su ne cin hanci da shi ne komai. To idan musibar ta zo duk sai ta hada da su. Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Wa in akhadhu ala aydihim najaw wa najaw jami'an. In suka kame suka ce A'a, kar ku yi wannan, to dukkansu sai su tsira. Sai a samu na kirkin da na banzan ko masu miyagun halayen da wadda dama ba sa yi, sai zamanto duk sun tsira. Kenan ta hanyar wa'azi a samu nagarta, waɗanda suke aikin banzan ma su samu su tsira. Amma an yi shiru ba a yin gargaɗi, to shikenan kuma sai a halaka. Hakanan Bukhari, Imamul Bukhari rahimahullahu ta'ala har wa yau ya ambaci hadisi cikin sahihinsa, wato daga Urwa ɗan Zubair, ya ce Zainab binti Jahash ta ba shi labari, Zainab binti Habiba afwan, ta ba shi labari cewa Ummu Habiba, Zainab binti Salama ta ba shi labari cewa Ummu Habiba ‘yar Abu Sufyan, riwaya daga Zainab binti Jahash, Allah ya yarda da ita, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga gida wata ran a firgice, yana cewa la ilaha illallah, wailul lil arab min sharrin qad iqtarab, futiha al-yawma min radmi ya'juja wa ma'juja mithli hadhihi, wa halaka bi isba'ihi al-ibham wallati taliha. Qalat Zainab bint Jahash, qultu ya Rasulullah, anahliku fi wa fina as-salihun? Qala na'am, idha kathura al-khabath. Manzo Allah sallama yake cewa bone, halaka, kunci, wato yana dab da kama Larabawa saboda wani sharri da ya dab da ya auka musu. Ya ce a yau an buɗe kwatankwacin haka na katangar da aka yi shamaki tsakanin Yajuju da Majuju da sauran mutane. Sai ita Zainab ta tambaye shi radiyallahu anha cewa yanzu a halakar da mu tare da cewa a cikinmu akwai mutan kirki? Manzo Allah ya ce eh, za a iya halakar da ku ko da cikinku akwai mutan kirki, amma me sharaɗin? Idza kasura al-khabas, in barna ta yawaita a tsakanin al'umma. Ita kuwa barna ba za ta yawaita ba a tsakanin mutane sai in ya zama na an rasa masu buɗan baki suna faɗa kar ku yi, ku yi, kar ku yi, ku yi. In an rasa, to ba shakka barna za ta yawaita. Suna faɗa a yaren masu security, if you see something, say something. Allah maɗaukakin sarki yake cewa falaula kana min alquruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna 'anil fasadi fil ardi illa qalilan mimman anjayna minhum wattaba'a alladhina zalamu ma utrifu fihi wa kanu mujrimina wama kana rabbuka liyuhlika alqura bizulmin wa ahluha muslihun. Me yasa ina ma dai cikin al'ummun da suka gabace ku a samu wata daga cikinsu tawaga wacce za ta kasance aikinta hani ne ga barin barna bayan bujirewa annabawa kenan, illa qalilan mimman anjayna minhu, sai kaɗan aka samu cikin waɗanda muka tseratar. Kina an samu kaɗan ɗin suna yi, suna kiran, ba su tsaya ba, sun yi shiru. Ibn Kathir ya ce Allah ta'ala yana cewa a nan, me yasa ba a samu ba cikin al'ummomi ko ƙarnoni da suka gabata sauran mutanen kirki da za su kasance suna hani dangane da abubuwan da suke aukuwa tsakanin mutane na sharri da abubuwan da shari'a ba ta so da kuma barna a doron ƙasa? Sai dai kaɗan aka samu, ai an samu wasu 'yan tsiraru da suke wannan aikin, ba su kasance suna da yawa ba. Su ne waɗanda Allah ta'ala ya tseratar a lokacin da wannan fushinsa ya auka wa kan waɗannan mutane da kuma yadda aka kama su da wato uquba tasa Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Saboda haka Allah ta'ala ya umarci ita wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da cewa kar su yi wasa da al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, inda ya ce wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Kenan akwai halaka in an yi shiru ba a umarni da kyawawa, ba a kuma hani ga barin munana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi cewa innan nasa idza ra'aw al-munkara falam yughayyiruhu aw shaka an ya ummahumullahu bi'iqab.
Wato idan mutane suna ganin barna ba sa hani, ba su gyara wannan barnar ba, to ya kusa Allah ya game su cikin ukubarsa da masu aikata wanda suka gani suka yi shiru. Hakanan Allah ta'ala ya ce, was'alhum anil qaryati allati kanat hadiratal bahari idh ya'duna fi sabti idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'a wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Allah ya ba mu misali na wata al'umma da ta gabata. Allah ya ce ka tambaye su dangane da wannan alƙarya wacce take gabar bakin kogi, wadda suka kasance suna ta'addanci, suna ƙetare gona da iyaka wajen dokar Allah a ranar Asabar. Aka ce banda su a ranar Asabar, amma suka ƙetare suke. Amma lokacin da ranar Asabar ne zaka ga kiyafe a yalwace, ga sunan baja-baja, amma in ba ran Asabar ba kifayen sai ka neme su kwata-kwata ka rasa. Sai aka samu al'ummar ta kasu kashi-kashi, wasu suka ce ai wa'azi, wasu suka ce a'a ba wani wa'azi ku ƙyale su. Masu barnar kuma suka ci gaba. Allah sai ya ce da su, wa idh qalat ummatun minhum lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadida qalu ma'adhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Tawagar da suka kama bakin su suka yi shiru, sai suka koma kan wa'ancan masu yin wa'azi, suka ce dan me za ku dinga yin wa'azi ga mutanen da Allah zai halakar da su dan sun saba masa, ko ya musu azaba, azaba mai raɗaɗi? Me yasa kuke musu wa'azi? Ai sun saba wa Allah. Su masu wa'azin sai suka ce a ma'aziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Mu mun yi dan katse hanzari a gaban Ubangijinmu, kuma wataƙila ma cikin wa'azin da muke yi din a samu wanda za su tuba su dawo su bi Allah. Amma Allah ya ce falamma nasu ma zukiru bihi anjayna alladhina yanhauna anis su'i wa akhadna alladhina zalamu bi azabin ba'isin bima kanu yafsukun. A lokacin da suka mance da abin da aka yi musu gargaɗi na sabon Allah ta'ala, to waɗanda su ba su shiru da bakunansu ba, suna kan gargaɗi suna gyara, sai Allah ya tseratar da su daga azaba, sannan aka ɗanɗara waɗannan mugunyar azaba. Ibn Kathir yake cewa Allah ta'ala yana ba mu labari dangane da wannan alƙarya cewa mutanen sun kasu kashi uku, mutanen al'ummar da aka hana su suran Asabar. Cikinsu akwai al'ummar da ta zamanto tana laifin kamun kifi ran Asabar duk da Allah ya hana. Suka zamanto suna yin dabaru wajen yin suɗin ran Asabar. Ɗaya kenan. Ta biyu kuma ta ƙyamaci wannan aikin, sai ta gefance abin da kuke yi ba kyau. Sannan ta gabansu ita kuma wacce take ta ƙarshe sai suka yi shiru, ba sa cewa komai. Amma Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi sai ya azabtar da su saboda me? Saboda saɓawar da suka kasance suke wa Allah, wa'yancan kuma sun yi shiru suna kallon su. Amma wa'yanda suka kama wa'azin suna yi, Allah ta'ala sai ya tseratar da su. Sannan har wa yau irin wannan aiki na umarni da kyawawa da kuma hani ga barin mummuna abubuwa ne waɗanda suke alamu na jihadi. Abu Nu'aym al-Asbahani ya faɗa cikin littafinsa mai suna Hilyatul Auliya wa Tabaqatul Asfiya, ya nakalto ko rawaito magana daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Sayyidina Ali yake cewa jihadi yana da ɓangarori huɗu. Ɓangaren farko na jihadi shine al'amru bil ma'arufi wa nahyi anil munkar. Ɓangare na biyu, yin gaskiya a duk inda ka samu kanka. Sannan kuma ɓangare na uku shine wato asalin, ko ɓangare na huɗu shine asalin ƙi ko adawa ko gaba da fasikai bisa halayensu. To duk mutumin da ya umarni da kyakkyawan aiki, in ji Sayyidina Ali, ya bai wa mummunai ƙwarin gwiwa da goyon baya. Hakanan duk wanda ya hani ga barin mummuna ya tirsasa hancin munafukai a ƙasa, ya kunyatar da su. Hakanan wanda ya nuna gaskiya a duk inda ya samu kansa, ya sauke abin da ke kansa, ya kuma yi wa addininsa wato shamaki. Sannan duk mutumin da kuma Ya kyamaci fasiki ko ya gaba da shi, to ya yi fushi ne saboda Allah. Duk mutumin da ya yi fushi saboda Allah ta'ala, Allah maɗaukakin sarki shi kuma zai yi fushi domin sa. Wannan ke nuna maka cewar umarni da kyakkyawan aiki, kamar yadda Sayyidina Ali ya faɗa, ɗaya ne daga cikin gabbai huɗu na jihadi. Sannan Imam Abu Dawuda ya rawaci hadisi wadda manzo Allah sallama yake faɗa, kamar daga Abu Sa'id al-Khudri, manzo Allah sallama ya ce afdalul jihadi kalimatu adlin inda sultanin ja'ir. Mafi girman jihadi shine faɗar kalma ta adalci a wajen shugaba wanda yake ja'iri. Imam al-Albani ya inganta wannan hadisi. Sannan har wa yau umarni da kyakkyawan aiki da hani ga barin mummuna na daga cikin abubuwan da suke kankarewa mutum zunubansa. Imam al-Bukhari ya rawaici hadisi, manzon Allah sallama a cikinsa, wato manzon Allah sallama yake faɗa wato cewa fitnatu rajul fi ahlihi wa malihi wa waladihi wa jarihi yukaffiru has-salatu was-sawmu was-sadaqa wal amru wan nahy. Fitinar da kake iya samu a matsayinka na magidanci cikin iyalanka da dukiyarka da 'ya'yanka da makwabtanka, wato sallah na kankare maka wannan abin da kake aikata ta dalilin wa'annan na ba daidai ba, ko azumi in kai yana kankare maka, sadaka tana kankare maka. Sai ya ce al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. In kana umarni da kyakkyawan aiki, kana hani ga barin mummuna, shi ma dalili ne na kankare maka zunubinka wato wanda kake aikatawa, kamar yadda ya zo cikin wancan hadisi. Sannan daga kusan ƙarshe, a umarni da kyakkyawan aiki da hani ga barin mummuna yana ƙara imani. Wanda ya tsaya yake yin wannan yana ƙara masa imani. Ya zo a hadisin ma'aiki sallama, riwayar Abu Dhar, cewa wato kowace gaba ta ɗan adam yakan wayi gari tana da wani haƙƙi na sadaka da yake buƙatar ya yi mata, aƙalla gabanka 360. Duk tasbihi da kai sadaka ne, lada ne. Tahmidi da za ka yi sadaka ne, lada ne. Tahalili, hailala, lada ne. Kowace kabbara za ka yi lada ne. Sai ce amrun bil ma'arufi, umarni da kyakkyawan aiki shi ma lada ne. Wa nahyun anil munkar, hakanan kuma hani ga barin mummuna shi ma zai sawo maka lada. Ya isar maka a madadin wa'annan dukka da za ka yi raka'a guda biyu na walaha. Wanda zai nuna maka muhimmancin me yin umarni da kyakkyawan aiki da kuma bari ko hani ga barin mummuna. Sai kuma wannan aikin yana jawo maka lada mai tarin yawa, lada mai tarin yawa. Imamul Bukhari ya ambata cikin sahihinsa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man da'a ila hudan, duk mutumin da ya kira wani zuwa ga wata ɗabi'a ko hali na shari'a, kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu, yana da lada kwatankwacin wanda duk suka bi shi akan wannan aikin. Kaga ta hanyar wa'azi da shari'a da gyarawa, mutum zai gyara ya bi ka. To duk wanda ya koyi kyakkyawar ɗabi'a da kyakkyawan hali, to ba shakka za ka samu lada, kana da kwamishin akan wannan aiki nasa. La yanqusu zalika min ujurihim shay'a, ba a rage masa komai ko ba a rage komai daga cikin ladaddakin su, za a bashi ne saboda nan aiki da yi. To daga ƙarshe ana iya samun matsalolin da za su iya kawo ya zamanto wannan aiki gagarumi don gyaran al'umma ya gagara a tsakanin al'umma. Na farkon su jahilci, wanda bai sani ba ba zai iya aikin gyara ba. Sannan kuma na biyu, tsoratarwar da shaidan ke yi wa wasu daga cikin malamai. Wani baya son fitina, haka zai ce, saboda haka da ilimin amma bakinsa gum ba zai fito ya faɗa ba. Sannan akwai kuma hubbud duniya, son duniya. Ana ganin ba daidai ba, ba za a iya faɗa ba, saboda baki ya ci, wato harshe ba zai iya faɗa ba. Da fatan Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Allahumma ij'alna min al-amirina bil ma'ruf nahina 'anil munkar. Allahumma ij'al a'malana khalisatan liwajhika sawaban ala sunnati rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
اللهم يسر أعمالنا. اللهم إنا نسألك خشيتك في السر والعلن، وكلمة الحق في الغضب والرضا، والقصد في الفقر والغنى. اللهم اهد ضال المسلمين. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم أبرم لهذه الأمة أمرا رشيدا يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك، ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر، إنك سميع الدعاء. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم عليك بأعداء الدين من يهود ونصارى وشيوعين ومجوس وسائر الطغاة والمفسدين. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا. اللهم إنا ندرأ بك في نحور الظالمين ونعوذ بك من شرورهم. اللهم ومن أراد الإسلام بسوء فأشغله في نفسه واجعل كيده في نحره يا رب العالمين. واغفر اللهم لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.